To madalla masu sauraro, barkanku da jimirin kasancewa da mu. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Asma'un Kanawan Dabo, gida gida, Asma'un garin Jos ta mutanen haka da haka. Sako ya je kenan. To Asma'u ce ta garin Malam, Asma'u ce ta Gama, Asma'u ce ta Brigade, ta Kwana Jaba, ta kawo. To ga kuma na kawo ita kanta bazawara mai auren soyayya, dan mun ji to dole mu ce auren soyayya, gashi shi yana shirin mutuwa saboda a kanta. Bari mu ji an je an ɗaura aure, mu ji kuma me ya ci gaba da faruwa bayan wai ɗaurin auren da aka yi. To me aka ci gaba da yi?
Assalamu alaikum masu sauraro. Bayan ɗaurin auren da aka su suka dawo suka ce ai an ɗaura aure, gida sai ya haushewa a lokacin ana murna an ɗaura aure.
Ana murna.
To, amma a lokacin fa gashi kin ga ai tunda aure ne na saurayi da budurwa, kamata ai a ce da aka ɗaura auren a ce an kai ni a ranar.
Na gane.
Tunda yanzu abin da ake yi kenan. To amma duk da haka ina ga sai da wai sati ya kuma zagaya, sai ne sati guda a gida ne ka san bazawara kamun a kai ni.
A bazawara sai ta yi sati ake. To ba ita ce ma ake wubba? Ita ma au sai an sa lokaci ne ba sani ba.
An ta zama sai an sa lokaci. Sai an sa lokacin tariya.
Ah,
Ita kuma budurwa kin ga ana ɗaura aure ranar za a kai ki da yamma.
gaskiya kuma fa haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma kin ga aure na sai tashi kaman bazawara.
Eh,
Tunda sai da ne sati ɗaya tukunna.
kina jiran tariya.
Sannan fa aka kai ni a lokacin.
To wancan ina ga wancan delay ɗin da aka samu.
Wallahi in gaya miki sai da aka yi sati.
Mm.
To bayan an kai ni gidan a lokacin ana kai ni, to da yake da ɗan tazara tsakanin namu, sai masu mota suka ce su ba za su iya zama ba.
Mm.
Yan uwana ga baki ɗayansu aka tarkace su, babu wanda ya tsaya mini, ko irin ƙawa ma a ce wai irin ƙawa wacce ake take tsayawa irin siyan baki za a ce ba bari ba a bar mun ko ɗaya ba.
Mm. Mm.
Duk suka kama hanya suka tafi, sai ni kaɗai.
Ke kaɗai ƙwal?
Ga ba wuta a gida, ga ba fitila, ga ba waya a hannuna.
To.
Da yake tunda na har na gama yan matanci na ga sai a gidan ba taɓa bari na riƙe waya ba.
A'a. Mm.
Don ko an siya min waya za a karɓe a mai da ita, ba a bari na riƙe waya.
Na gane. Mm.
To na je na zauna ne kaɗai a cikin duhu, sauro ya dinga, walla ba a samu mun fitila ba, sauro ya dinga cizo na, na dinga soshe-soshe.
A duhu. Haka suka tafi ba a samo miki ai fitila ba? A zaune amarya mai.
Amarya da soshe-soshe.
Ko ƙazuwa ce dai da ke amarya da. To sa gane kenan.
Eh wallahi ta tsawa haka na dinga soshe-soshe a lokacin.
Mm.
To sai abokan ango suka zo, sai ji didi akan mashin sun faka, aka kwankwasa gida, bayan da yanda zan yi in je in buɗe.
To.
Gali tun da ni to ina matsayin amarya tun a zama ai wani ne ya kamata ya buɗe.
To du. To ya za to wa zai buɗe miki gida? Ai dole ke ki buɗe gidanki.
Wani ne ya kamata ya buɗe.
To.
To ina zaune dai na rasa da yin ta zan yi, kawai sai na tashi na je na buɗe gida. Ina buɗe gida abokan zai sa suka yi mini, to amarya ina ƴan rakiya take, amarya da buɗe gida.
Gida da gudu. Ai da kika buɗe ki farfado da gudu ki da ki zauna.
Sai na dawo na zauna. Tunda muka zo na ɗin nan dai suna dai ɗan jawabai jawaban su dai, sauro yana cizo na.
Ba su kunna haske ba?
Lokacin sun kunna fitila na waya haka.
Da kika zo irin waya? Mm. Mm.
To sauro dai yana ba dai faman cizo na dai, tunda abu ne dai na duhu, ga ba wuta.
Mm. Mm.
Sai na ce to a lokacin sai bayan sun kammala za su tafi, sai ce bari ya raka su. Sai suka ce a ba zai raka su, sai ce ai zai je ya karɓo maganin sauro da fitila.
Mm.
Nan ma ya kuma bari na a duhun dai.
Ta.
Ya tafi neman fitila da wannan da maganin sauro.
Mm.
Shiru shiru nan ma bai dawo ba.
Mm.
Ina ta jira, ga sauro ya ishe ni.
Mm.
Sai daga baya sannan sai ya dawo. Bayan ya dawo nan muna tare da gari muka wayi gari nan ma
Mm. Amma ƴar kazan nan da ake kai. Kin same ta ke ma da wasu sai ba su same ta wasu wasu balangu wasu ga.
a ne na samu sun kawo kayansu, sun kawo da su ruwa, su lemo haka da su kaza.
Eh. Ah, na sha dai.
To dai an dai kare kayan dai siyan baki.
Eh.
A lokacin bayan sun kawo kayan siyan baki sun tafi, gari ya waye, yan uwansa da yan uwana dai suka zazzo. Muna tare dai a lokacin. To wata 2 da yin auren.
Mm.
Wata ai ma yi wata 2 ma a lokacin sai matsala kuma sai fara samuwa tsakanina da shi.
To.
Duk soyayya da muka jima mana, dan kamun mu yi aure ma ta samu sai muka shekara 5 muna soyayya.
To. Ana buga soyayya.
Na ran sai da Allah sai da muka shekara 5 muna soyayya tukuna kamun mu yi aure.
Mm.
Amma kin ga a cikin wata 2 sai muka fara samun matsala. Ranan kawai mun tashi, kawai na tashi sai na gan shi dai a wani yanayi dai gashi nan dai.
Mm.
To zai fita sai nake ce mishi ni fa yunwa nake ji.
Mm.
Na ce masa ina jin yunwa.
Sai ya ce mini shi fita zai yi shi sai ya dawo. Nace amma na zauna ne kuma har sai lokacin da ka dawo. Nace gaskiya ba zan iya jira ba.
Mm. Ba ku da kayan abinci lokacin?
Lokacin muna da kayan abinci, amma kin gani sai ya yo cefane da sauransu tukuna kamin dora.
Eh, cefane. Mm.
Sai ce min shi sai ya dawo. Sai nace gaskiya sai ya gaya min da yadda zan yi, dan gaskiya yunwa nake ji, dan tun jiya ma da yunwa ma ni na kwana a lokacin.
To.
Sai ya ce min shi sai ya dawo. Nace gaskiya ba zan bar ka ka tafi ba, dan ina jin yunwa. Kawai ni ka bani abin, saboda tun da yanayin da na ga ya tashi da shi, gaskiya ya tashi ne a yanayi ba mai daɗi ba da sauransu.
Mm. Mm.
Sai na tare shi na ce masa gaskiya ba za ka fita ba. Walla an gaya miki a lokacin ta Sama'u yana ɗaga ni kawai sai buga ni da ƙasa.
A fara da iya?
Farko abin da fara shiga tsakana da shi kawai sai kaina sai buga min kaina da ƙasa, kaina shi ya fara sauka ƙasa.
Lalle ke shi. A a a a ki ce dan ba aka fara yi kenan.
A lokacin kawai sai na suma.
Shago ya zo kenan.
Wala sarkin dambe.
Shago ya bayyana kenan.
Sai na suma an ta Sama'u a lokacin. To ina kwance a nan tsakar gidan sai tafiya banni.
A wannan suma.
Eh, sai da tun da ne wani ƙara so ɗaya ban sake motsawa ba. To wani yaro shi kuma ya shigo cikin, yana shigowa sai tadda ni a nan a baje a tsakar gida. Sai fita sai je gaya maman shi, sai ce ai ya je ya tadda amarya a kwance a tsakar gida.
Taɓ ko baccin dare.
Sai ta shigo. Eh, tana shigowa sai ta zo ta ganni, ta dinga yayyafa min ruwa, ta kira ita ma nan ma makotan mu suka shigo, aka kinkime ni aka maida ni kan gado.
Shi aka ya tafi?
A haka ya tafi ya banni, bai sauko saurara na bai ba.
Kai, wani lokacin maza ma in kika suke.
Sai shi sai wani, to akwai wani tsoho a nan ƙofar gidanmu yana zaune.
Mm.
Sai ke cewa ake ta hayaniya, suke cewa me yake faruwa, aka ce gashi gashi, sai ce shi ya ji lokacin da ya ji ƙara.
Eh.
Da ya ji ƙara a lokacin kuma na ga mijinta ya fito ya fita. Ina ga ko kuma tsakaninsu ne. Aka tambaye ni me yake faruwa, ina tashi kawai na tashi kawai na je na janyo akwatuna na kama zuba kaya.
Na tafiya.
Na ce ni ba zan zauna ba, ni gidanmu zan tafi, dan idan na zauna zai iya kashe ni.
To duka ɗaya ka suma wannan.
To aka dinga bani haƙuri in yi haƙuri, gashi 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 in yi haƙuri, ce ni wallahi ba zan haƙuri ba sai na tafi gida. To a lokacin da ƙyar dai suka daddanne ni dai suka bani haƙuri. Suka kira mamanmu, wata maƙociya ta dake tana nan ba mamanmu, sai ta kira take cewa, sai ta kira take ce mata ai kin ji kin ji ga abin da ya faru. Mamanmu ta zo aka kira abokin shi, aminin shi ne sosai, da shi babanmu suka zo. Sai aka same shi aka yi mishi faɗa. Aka dai yi mai dai nasiha, ni ma aka yi min nasiha, kowanne aka bashi kuskuren sa, suka kama hanya suka tafi.
Mm.
Aka ce ta yaya za a yi a duba ya duba mana a yanda aka yi auren.
Shi ne ai.
Ko kuma ni ma kuma na tsaya kai da fata, tun daga wanda ake so ma a bani nan ma na tsaya kai da fata, na ce ina so ba zan yarda in yi aure ba sai idan mutuwa yayi.
Mm.
To shi ma kuma ya tsaya shi ma kai da fata sai ni.
Hada ciwo.
To amma ta ya za a yi a ce daga yin aure kuma ko wata 2 ba a yi ba kuma a ce kuma an fara samun wannan matsalolin, aka ce ai sai ma a yi mana dariya a lokacin.
Mm.
To komai dai ya wuce dai, tun daga lokacin dai bai sake bari na dai da yunwa ba, don ko da a ce irin saɓani muka samu da shi haka, ko shi idan muka samu saɓani da shi gaskiya ba zai ci abinci na ba.
Mm.
To amma ba ni zai bani nawa.
Mm.
Ko na zuba na bashi zai ce ba zai ci ba, zai bani na, bai taba bari na da yunwa ba gaskiya. A haka dai ma tare dai har na samu ciki.
Mm.
Bayan na samu ciki, idan na ce mishi ina buƙatar abu, na ce mishi ga abin da nake buƙata, sai ya ce min shi ba shi da kuɗi.
Mm. Mm.
Kuma bayan kuma cikin fari ne kuma da ake ɗokinsa.
Amma shi kina ganin yana da shi ɗin ne ke cewa babu.
Yana da shi.
Na gane.
Dan yana da shi gaskiya sosai, yana da shi, amma kuma shi irin mutumin, irin mutanen nan ne matsolo.
To me matsolo?
Aljihunsa. Hannun jarirai ne da shi.
A to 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 to. Wai tsaya ke. Wai me yasa ake ci a hannun jariran nan ne?
To ai an ta Sama'u shi jariri idan ya faɗo, in ba na zamani ba na yanzu da suka faɗo lokacin suke ware hannunsu, na da idan suka faɗo ai hannunsu a dunkule yake.
Eh.
Ba shine har ake cewa ba wai ai sun riƙo alƙawari.
Wato ba Wato rashin buɗe hannun nan. Shi zaki ji an ce mutane hannun jarirai?
Yawwa. To shine sai to shine a ce mishi to ai hannun jarirai ne da shi.
Ga cikin ce tsolo yake kuma?
Matsolo. Wallahi baya ɓanɓaruwa. Don tun dan ko lokacin da muna soyayya da shi, wallahi an ta Sama'u bana morarsa.
Allah. Ce zaki ce Alhaji kankamo ne.
Alhaji kankamo ne. Wallahi bana morarsa. Don so da dama ina ga in ba sallah ba, da sallah ne kawai zan iya cewa idan sallah ta yi zai kawo mini irin haka atamfa da shadda ko kuma atamfa da lace da sallah.
Eh, irin dai duk wani irin abu da zai
Yawwa. Amma in ya bani daga wannan kuɗin ɗinki ma ba zai haɗa ni da shi ba.
na gane.
Daga wannan. To aka yi auren ma gaskiya dai bana morarsa. Dan da na ce mishi ma ina so in yi sana'a.
Mm.
Tunda kaga na ce ba da zauna haka ba. Ina so in ɗan yi sana'a, sai ce ai wai kasuwanci aka kawo ni ko kuma zaman aure aka kawo ni.
Ya ce.
Ya ce mini.
Mm.
To sai na gaya mama, na ce mata ina so in yi sana'a, na Allah ta ɗan nema min wani abu.
Mm.
To sai take ta ce to tunda anguwanku da yara, abin da za a yi bari Zan saro miki kayan yara.
Mm.
Sai ta siyo mini aya da su haka, ta min kafi tsire, ta soya min kafi tsire daga gida, irin wanda ake da kulin nan, da kuli da kifi.
Me ka fi tsire? Ka fi wannan ka fi sa ka fi.
Kafi kaza. Shi ne sai ta soyo min shi daga gida, ta soya min aya mai gishiri.
Na gane. Eh.
Ta kawo min, tana kawo min kuma kamun wani lokaci sai ki ga ya ƙare.
Mm. Eh.
Shi kuma bai ɗora min ba, amma idan muka kwanta bacci da daddare da wannan kamun gari ya waye, idan na gari ya waye na tashi zan yi shara, sai in ga kan gado na kace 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 da kafi tsire ɗin nan, in ga yayi ya shanye kace kace da kafi tsire ƙasa kuma da leda.
Mm. Ya shage. A'a.
Ledojin kafi tsiren duk ya ɓuɓɓula ya cinye ya zubo min ledar ƙasa.
Ya ce. Inna lillahi.
In ne mishi magana
Ke kin samu ɗan baby kenan mai kirinki.
in ne mishi magana sai ya ce mun bashi ya ci. In ne mishi maganan kuɗi da ƙyar wani zai fita. A haka dai har sai da dai ya cinye jarin ya karya ni.
Na gane. Ya cinye da ci ya cinye.
Da cinye wallahi ya cinye min jari na. A lokacin ga yake ta sama sai muna tare da shi dai a hakan dai ga ciki.
Mm.
To farko lokacin da zan fara zuwa awo, to sai na ce mama, na ce ni gaskiya, na ce ban tunda ban taba zuwa ba, na ce ban san yadda zan je awo ba.
Mm. Mm.
Sai ta ce to shikenan, yanzu abin da za a yi bari ranar Monday sai raka ki. Sai na ce to. Muka tafi tare, ta raka ni wajen awon, tunda ban ma san wajen awon ba gaskiya a asibitin.
Mm.
Ta raka ni wajen awo, ita ta zauna can, ni kuma na shiga layin yan awo, aka yi min awo na fito. Sai da bayan na fito daga wajen awo tukuna na fitowa sai ciwon ciki sai ya kama ni, na faɗa a nan.
To.
To a nan dai likitocin da suka duba ni sai suka ba mu wannan, sai suka ba mu foto, suka ce mana mu je can, suka tura mu wani asibiti.
Mm. Mm.
Suka ce mana mu je a yi mun foto. Gaskiya a lokacin da muka tafi ba kuɗi a wajenmu daga ni har ita, tunda kin ga mun tafi ne akan cewar za a yi min awo ne kawai mu kamo hanya mu taho, tunda kuɗin da muka tafi da shi ba shi da yawa.
Sa awo da wannan. Mm.
Kuma kin ga abu ne da ya kama na larura, idan zaka tafi asibiti dole sai ka tafi da wannan kuɗi a hannunka.
Mm. Haka.
To bayan mun tafi mun hawo a dai sau muka tafi, sai ta ce to, sai ya ce amma mama ya kamata a neme shi a yi mishi magana tun da kin ga abin da ya faru.
Mm.
Sai ta ce to shikenan. Aka kira wayan shi ba a same shi ba. Sai muka taho nan wannan kasuwan, sai muka tsaya a can bakin titi.
Mm. Mm.
Bayan mun tsaya a can bakin titi sai muka samu wani haka dai mun dai san shi dai dan anguwanmu ne, sai muka mishi magana muka ce da Allah ya je ya same shi sai ya masa magana, ya ce ba ni da lafiya gani muna cikin ina cikin adai sau a can bakin titi.
Mm.
Sai yana zuwa sai baban shi sai ya ce masa, sai ya ce baya nan.
Mm.
Sai ce baya nan wai ya taho gida. To sai muka biyo ta nan gidan, muka biyo ta gida, muka zo muka tarar baya nan.
Mm.
Bai dawo ba. Sai mama ta ce to mu tafi dai kawai asibitin. Bayan mun tafi asibitin sai muka tsaya a nan wajen wani dan uwanta, sai ta ce ya bata kuɗi.
Mm.
Ya ara mata kuɗi, ya ara mata ce tun daga yanzu kamun mu koma gida lokaci ya ƙure kuma ta taho da mara lafiya.
Mm.
Ta ce bari ta karɓi kuɗi a gurinsa. Ta karɓi kuɗi a gurinsa, na ma dai ana dai ta wannan daɗa buga wayansa, aka kira wayan nasa sai aka same shi, aka ce yana ina, ya ce yana gida. A wani kai baya gida kai bai dawo ba.
Mm.
Sai mama ta take cewa ai ba ni da lafiya ne, gashi gashi bayan mun je ga abin da ya faru, yanzu haka muna hanya, ya zo ya sami ya zo ya sami mu ga asibitin da aka tura mu.
Mm.
Sai ce ayi shi sai ya je gida tukunna yi wanka.
To.
Sai mama ta ce ta ya za a yi ga mara lafiya na taho da shi kuma na gaya maka ce sai ka koma gida ka yi wanka, ai sai inda lafiya da jin daɗi tukuna sannan ake tunanin yin wanka. Ta ce kuma ga a yanayin da take kuma kaga ga ciki ne ba a san me yake faruwa ba.
Mm.
Sai ta to ai shi ya taho shi da kekensa, sai ya ajiye ke, sai ya biya gida ya ajiye kekensa tukunna.
Yana da keke kenan.
Yana da keke a lokacin. Sai mama ta ce to ka samu ko wani guri ne mana ka ba da a keken man ajiye maka, in ka dawo sai ka ɗauka, sai ka hau a dai sau ka biyo mu.
Mm.
Sai da dai sai kashe wayansa. Sai dai ya koma dai gidan ya je ya yi wannan ɗinsa, ya je wankansa tukunna sannan ya biyo mu.
Eh, uzurinsa.
Ya zo ya same mu a asibiti, ni kuma ina kwance ina ta murƙususu a lokacin ina ta fama.
Mm.
Da ya zo tunda kaga wanda aka kawo ba shi da lafiya ya kamata a ce a kinga ya samu mama mu yi mata magana ya ce me yake faruwa, amma da ya zo bai saurari mamanmu ba.
Mm. To.
Kawai sai ya je kan benci can ya je ya samu guri ya zaman sa.
Bai tambayi lafiya ko wani abu.
Bai mata magana ba.
Kawai dai yayi zamansa.
Eh, kawai ya samu guri ya zaman sa.
Mm.
Mama ita ma bata yi mishi magana ba. Sai a lokacin aka ce na ci wani abu ne, aka ce ba abin da na ci, aka ce to a nemo mini maltina da ruwa.
Mm.
Sannan ta je ta same shi sai ta yi mishi magana ta ce an ce a nemo min maltina da ruwa.
Mm.
Sai ya fita ya je ya siyo min maltinan da fiya wota. Da ya zo sai ya ajiye, maimakon ya mata magana ko ya kai mata ya ce mata gashi, sai zaman sa akan bencin nan kawai ya ajiye a gabansa.
Mm. A gabansa da ta zo ta ɗauka kenan.
Eh. Eh, kuma bai mata magana ba.
Mm.
Da ta ga alamun haka sai ta je kawai sai ta je ta ɗauka.
Sai ta kawo mun, ta buɗe mun na sha. Ta lafiya ta kawai take yi.
Mm.
Ta buɗe mun na sha. Aka na shiga aka yi musu kayan ina ba mu dawo ba sai ƙarfe 6, sannan muka kamo hanya muka taho gida.
Har da shi ɗin duka?
Hashi sai muka hau a dai sau muka taho. Sai yake ce mamu wai amma can gidanmu za a wuce da ni.
To.
Sai mama ta ce a'a, ta ce gidanta za a wuce da ita. Gara ko mutuwa ce, ta ce ta mutu a ɗakin mijinta ya fi mata rufin asiri.
Mm.
Muka kamo hanya aka dawo da ni gida na kwanta nan. Mana mamu ta kama hanya ta tafi, ta ce to Allah ya sau, ta ce sai goben Allah ya kai mu can dawo. Ta duba ɗaki na sai ta ga wanki, saboda lokacin ga duk da ban da lafiyan da an ba jin daɗi nake ba, amma ban gaya mata ba.
Mm.
To ga kayan wanki na tara da nawa da nashi, kuma ga yanayin laulayi, ba zan iya yin wankin ba.
Mm.
Sai ta ce sai goben Allah kama idan na dawo. Ta ce aka yi hakika tara wannan wankin haka?
Wankin kaya. Mm.
Na ce wallahi ma ba ni da lafiya. Ta ce to in Allah kai mu gobe na zo in wanki miki. Na ce to. Gari na wayewa kuwa ta kamo hanya ta zo gida ta yi min shara.
Mm.
Ta shara, ta wanke wanke, ta akwai wata yata ta zo bakuwa, sai suka zo tare da ita. Suka zo suka hau wankin nan, dan wanki ne gaskiya ba wani ba kaɗan ba.
Mm. Mai yawa.
Yi mai yawa, suka hau wankin nan suna ta yi. To kuma daman da yake shi irin 12 rana haka ya dawo.
Mm.
Yana dawowa da ya shigo, yana shigowa kawai sai ya wuce wasa cikin ɗaki, sai ya bar sa a nan gurin. Ni shi bai ni ne masa, sai na je masa sannu da zuwa, ya ansa ya wuce wasa, amma su ko kallon su bai ba.
To.
Sai ya wuce wansa.
Mm.
Sai wannan abu sai mun ciwo an ta Sama'u, sai ni tashi. Ga fa ciwo fa ina fa jikina fa ina fama fa ban da lafiya. Sai na je na same shi a falon nan, sai na ce mishi kai yanzu, na ce baka ganin mutane?
Mm.
Na ce sai ka ce baka iya gaisuwa ba. Na ce amma na ce ko da a ce kana kallon mahaifiyata, na ce baka yi mata magana ba, na ce baka gaishe ta ba, ko don darajar wannan baƙuwar da baka santa ba.
A gaisa.
Ka ce ina yinin ku.
Mm.
Sai ce buɗar bakinsa, sai ce ya mun shi ai idan mutum bai mai da shi mutum ba, shi ma ba zai mai da shi mutum ba.
A'a.
Kin ga mahaifiyata kenan.
Eh.
Sai na ce to, na ce mahaifiyata ce, na ce ba mutum ba. Sai ce ya mini eh. Na ce to kai da har mutum ne?
Shi ɗin eh.
Shi din na gaya mishi saboda magana ta yi mun ciwo.
Gaskiya.
Sai masa kai da har mutum ne? Sai ta yi ba mu ba mutum ba ne, mahaukaci ne ni. Sai na ce eh, sai na ce masa to ai gara mahaukaci ma.
Ya ce. Ke ki faɗa.
Sai na gaya mishi haka.
Mm.
Sai amma ta jiyo mun kama kaya kaya da shi, sai ta tawo, sai take cewa wancan me yake faruwa?
Mm.
Sai ne shiru ban maimaita mata maganan ba. Sai ta yi masa kai me yake faruwa, me ya haɗa ku?
Mm.
Sai ta yi wai zuwa ta zo ta ce mini wai ni ba wai ba na ganin mutane ne, ni ban iya gaisuwa ba ne. Sai ta yi shine sai na ce mata ai ni idan mutum bai mai da ni mutum ba, ni ma ba zan mai da shi mutum ba.
Shi ya faɗa da ya gaya mata.
Sai ya sake maimaita mata.
Ke biki faɗa ba amma shi ya maimaita gaya mata.
Eh, sai ai da yake shi sai nuna mata shi ba shi da kunya, sai sake maimaita mata. Sai maman namu sai ta ni dama ai ban nemi ni dama ka mai da ni mutum ba.
Ka.
Ni da an ban nemi ka mai da ni mutum ba, ba mutum bace ba ni, ba komai bace ba ni a wajenka. Sai ta amma sakamako ne, ta ce da na tsaya tsayin daka har na ga wannan da nuna maka so da ƙauna, ta ce sakamakon ƙaunar da na nuna maka ne har ka samu ka aure ta.
Mm.
Ya kama gaggaya mata maganganu, ta ce kaga, ta ce kaga ni eh, sai kama irin gaggaya mata maganganu na aka ba daɗi.
Maganganu?
Sai ta ce masa kaga ni kai ɗa ne a wajena, sannan kaga ni kai ba sa'an yi na ba ne zan tsaya.
Mm.
Ta ce abun kunya ne in tsaya kana magana ina magana muna faman cacar baki da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai ce ta ce mahaifiyanka ita ce sa'ata, ita ce daidai ne.
Mm.
Ta ce kaga abun kunya ne kai in tsaya kai ina saurara.
Mm.
Kawai sai ya fice. In gaya miki an ta zama, sai ya je wai sai ya je ya kira mahaifiyan nashi saboda an ce mahaifiyan
Inna lillahi lera.
saboda an ce ma eh, saboda an ce wai mahaifiyan shi ita ce sa'a.
Akwai mutane gogaggu a duniya. Ita ce sa sai je kin ki mota.
Sai je ya kira mahaifiyan nashi.
To.
To akwai wata yar uwanmu nan a nan kan hanyar layin gidan nawa.
Mm.
Sai ta ai ga gidan yarta nan ma. Sai ta shiga cikin gidan, sai ta zo ta same ta. Sai take cewa ki zo ki zo ki zo ke ce shaida, ki zo ke ce shaida. Yau auren wance da wane yau ya ƙare.
In jiwa.
In ji mahaifiyansa.
To.
Daga yau auren wance da wane wane ya ƙare. Sai take cewa dan Allah dan Annabi a yi haƙuri.
Mm.
Ta biyo su take ba su haƙuri, suka zo ƙofar gida gwangwan gwangwan. Na ce waye? Aka ƙi magana. Ce waye? Na ce aka ƙi magana. Mama ta ce mijinki ne.
Mm.
Na tashi na buɗe gida. Da na buɗe gida suka shigo, sai suka gaisa kamar abin arziki.
Inna lillahi. Kai, ana cakwai.
Bayan sun gaisa ga miki, sai ta ita tsaya akan mamanmu, sai ta gani kin ce ni ce sa'a ki, ni ce daidai da ke.
To.
Gani na zo. Sai ta ƙwarai kuwa ke ce daidai da ni, ke ce sa'ata.
Mm.
Domin wani ba sa'a na ba ne tunda ɗa ne a wajena.
Mm.
Ta ce ɗa ne a wajena, barantana kuma ta ce ya haifi wannan, na haifi ya na bashi, kin ga da akwai alkunya tsakanina da shi. Ga miki kawai sai maganganu dai marasa daɗi dai suka dinga fitowa. Wannan yana cewa wannan, wannan yana cewa wannan, suka dinga son ga faman yi. In gaya miki, abu yana nema dai ya zame dai rigima. A lokacin suke faman, suna faman maganganun nan, sai ita mama su take cewa ko wani, amma ku ba ku san halacci ba. In ji mama take cewa amma ku ba ku san halacci ba, amma irin abin da muka yi muku akan a wani akan auren yaran nan bai kamata ba a ce ɗau daga baya wani abin ya fito yana faruwa, tunda daga baya ma sai ai mana dariya, tunda irin abubuwan da suka dinga faruwa. Sai ta ce ita mama na sai take cewa ai su ne suka yi mana halacci, tunda an ce ba a so na.
In ji wa?
In ji maman shi. Tunda ai wani an ce ba a so, maman shi ya ce baya so na, ba zai aure ni ba, gashi gashi, ai ita wani ita ce daga baya ita nuna tana so na har ta tsaya ai aka yi aure na. Aka yi wani aka yi aka zo aka yi auren da sauransu. Suna dai faman yin gamki abin da har yana nema ya kaure musu ma da rigima da faɗa.
To.
Sai maman su sai ta ɗauki dutsen guga sai ta maka maman mu.
Kafin a yi wannan goge-gogen a je a kwaɗa wani, mu lokaci ya kwaɗa mu da ƙasa, sai dai a shiri na gaba. Ma sauraro, a tara a shiri na gaba.